Dan Allah Mufida, ki haƙuri. Mufida. Ai komai ya wuce. Har yanzu baki haƙura ba?
Dama an ce duk wanda ya samu rana dole ya shanya. Kuma kai da ka samu ranar kai shanya sai ka sha'afa. Ka bari har hadari ya haɗu, ruwa ya sauko, cikwankwali duk suka ɓata. Yanzu ma kamun ka wanke shi sai ka samu sabulu. Yanzu ni abin da nake so, takarda na nake so, ko kuma ka biyo ni da shi har gidanmu.
Haba Mufida. Mufida.
Mu cashe lale, a karan baɗi lale lalen arwaye.
Mu cashe lale, a karan baɗa lale lalen arawaye.
Mu cashe lale, a karan baɗi lale lalen arwaye.
Mu cashe lale, a karan baɗa lale lalen arawaye.
Na sa Allah, ƙara min falala, kar in illa. Zan yi waƙa don soyayya har ma in yi arwaye. Arwaye.
Fagen soyayya ba jayayya, sai dai kunya. Ka zo mi waƙa don ƙauna har mi juyin arawaye.
Zo mi juyi, mu jera layi, karki sauyi. Ruwan ƙauna ce, ke na san ba kya canjin arwaye. Arwaye.
Hasken raina, zo mai sona, ka nunan ƙauna. Ba na ƙinka abada dan kai ne sarkin arawaye.
Mu cashe lale, a karan baɗi lale lalen arwaye. Arwaye.
Mu cashe lale, a karan baɗa lale lalen arawaye.
Mu cashe lale, a karan baɗi lale lalen arwaye.
Mu cashe lale, a karan baɗa lale lalen arawaye.
Ni ban ƙinki, da kirkinki, zo mai ɗaki, mata ta zo mi juyin arwaye, arwaye.
Muradin raina, ba ka barna, matso nan guna, kai ne tsani a guri na zo mi waƙar arawaye.
Ni zan raɓo, har in kwambo, dan na yi rabo a cikin ƙaunar mai tsarin arwaye, arwaye.
Mai annuri, taho kai sauri, mai kyan lamari, ba na ƙinka, wallahi raina kana ban sauyi.
Mu cashe lale, a karan baɗi lale lalen arwaye.
Mu cashe lale, a karan baɗa lale lalen arawaye. Mu cashe lale, a karan baɗa lale lalen
arwaye. Arwaye.
Farida manyan gari yau a gidan namu.
Wallahi.
To ya gida?
Lafiya lau, ina Sadiq ɗin naki?
Allah ana maganar su me ya sa ni maganar Sadiq? Ke kin ga wulakancin da ya mun? Wallahi ko kare ba zai ci ba.
Ai da sauƙi. Gara da Allah Ubangiji ya nuna miki tun yanzu, saura shi ya jira nasa sakamakon. Rashin mutuncin da ke da Sadiq kuka yi ma Mufidat. Haba, haba.
Shegiyar karantar zuba mun cikin ruwa. Kwana na 3 a asibiti.
Ke ma banda abinki, za ki je ki samu matan aure? Haba, haba, haba. Kina ganin wannan rashin mutuncin ya dace? A rinka amfani da ƙwaƙwalwa mana, kuma tana mace ƴar uwarki. To yanzu kuma wa aka samu?
Wani na kawo shi haɗaɗɗe tare ma muke yana waje. Zo mu je ki gan shi.
Yana ma ƙofar gida, zo mu je ma ki gan shi. Ko kunya ba ki ji. Tun ba a kai ko ina ba kin fara bin wannan ma yawo. Maza ya lalata ki kamar.
Haba haba ba a yanzu ni na shirya wallahi ba kamar da ba ne.
To ai gara dai haka a horo.
A Mafida.
Na'am, Abba.
Din na ji zantuttukanki. Gani? Kuma tun farko na gaya miki ba zai yiwu na goya miki baya ki kibin mijinki ba. Ni na mara ban miki baya ki ci zarafin mijinki ko ki kaurace wa mijinki ko ki ki masa ladabi ba zai yiwu ba. Sannan kina tunanin zan ɗaure miki gindi ne? Ki je ki kaso auren ki ki dawo nan gida wuri na ki zauna? Dalili me? Ba zai yiwu ba.
Abba, ba wai ina son in jayayya da kai bane. Abba kai ma ka sani abin da ya koro bera har ya faɗa wuta.
Gaskiya ne, Hausawa sun ce ya huta zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha, yawwa Sadiq, barka dai. Ina gajiya? Dama yanzu ta zo min da wani zance wanda yake da rikitarwa. Tana gaya min cewa ita ta yanke hukunci ba za ta sake son zama da kai ba, ta gaji zama da kai, ita ta yi kenan ta fito tana ta surutu. To shine na ce bari in zo in bari kai kuma ka zo mu ji abin yake.
Ni dama abin da dan Allah ya a taimaka maka. Na san a baya na yi kuskure. Na yi kuskure da dama. Mufida, Allah ya wallahi Sadiq ɗin da kika sani da ba shi ne wannan lokaci. Na canza. Halaye na sun canza. Abubuwan da kike zato sun faru a baya wallahi ba su faru. Ki haƙuri.
Sadiq, ka yi haƙuri. Dan Allah da Annabi. Bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Alhaji, a taimake ni dan Allah a roƙe ta. Na san abin da ke sa mata wannan tunanin a zuciyarta ba komai bane illa abubuwan da ta gana mata a baya. Amma yanzu da na canza, ba zan maimaita wannan abubuwa ba. Haƙuri za in ba ta yi haƙuri ba, ba za ta mance wannan abu. Ka san Hausawa sun ce in ana cin ɓaure a batun na cikin a taimaka maka dan Allah a roƙe ta. Dan Allah.
Sadiq, dama abin da muke gaya ma kenan. Saboda ni dai na san gici lahira ce. Duk inda ka je a duniya sai ka dawo. Amma tun da ka ce a batuna baya wai getta ya zama sarki, to ka je za mu shafe ta, ba ta haƙuri, saboda yanzu ta yi fushi. Amma ka sani da kai da ita ba ku zauna ba sai cikin ciwon Allah. Wanda duk ya zalunci wani ba ya adalci.
Na gode.
In banda hannunka baya riɓewa ka yanke ka wannan yaron wannan ya nuna masa iyakarsa.
Gani baba.
Farida, ko yaushe za ki aure? Duk ƙawayenki sun yi, amma ki har
Da babu kwanan zan kama mijin da zan aura ka gani shi.
Sadiq din ne ban sani ba.
A'a, Sadiq ɗin wani ne ɗaya da.
To me ya faru da Sadiq ɗin? Bayan shi nake ganin kuna taɗi kowane lokaci.
Mun yi faɗa ne wallahi, ya ce ko a hanya ma shi bai ƙauna mu haɗa hanya da shi kwata-kwata.
To amma shi nake gani kullum yana zuwa taɗi, kuma na tabbatar da cewa yana son ki. To Allah ya zaɓa miki mafi alheri. Shikenan.
Mun zama lalajo a ko'ina 'yan fim a cikin
An daɗe ana cin mutuncin.
Ƙwarai kuwa, ta hanyar ba da labaran ƙarya da na tozartarwa game da mu.
Kuma abin tausayi, ba mu da inda za mu je domin mu
Haka yake uwana, amma yanzu ga mai share mana hawaye.
Mujallar Gidauniya, labaran gaskiya, shafuka masu kala, abin sha'awar masu karatu. Sai kun gani.
Kada ku manta da suna.
Gidauniya.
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 Tana nan tafi, tana nan tafi, tana nan tafi.
Wai wane ne kai? Tambaya nake maka, amsar ka a can jiya.
So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira. So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira.
So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yayi haushi, zuciya ta tsira. Kamshi ya so ko turare, ai dole ne a kiyaye. Mun sa lalle ko amare, ai dole sa ja baya.
Yau a gurbi babu zabi, so ciki baka tara. So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira.
Ke shin ma wai in tambaye ki, ke a cikin kayan miya mecece ke? Gishiri. To wallahi tallahi bari in ga muku, dukkan ku ba ku ishe ni ba.
Kai.
Wallahi daga yau idan na sake ganin ka da yarinya nan, sai na shibra da kanka akan titi, na sa kan mota ta tattaka ka ta babbaka kan wallahi.
Ni na zo da rangwada.
Ni ko ina kiɗa.
Ni na yau shimfiɗa.
Zauna a shimfiɗa.
Ga ruwa ka kwankwada.
Ban ruwa na kwankwada in har na isa.
Idan kuna so na ku tsaya ku nutsu, yadda nake so haka za a bi ni.
Ni kake gaya ma wannan magana ka zo Ka gama?
Faɗa ma.
Ban gama ba.
Dan ni kuke wannan faɗa? Dan ni dai ake cakumar ka saboda ni? Kai kuma kake ake dan saboda ni? To da Allah ku same ni a cikin mota, duk wanda ya riga zuwa za mu tafi da shi.
Aminu
Momo sunana.
Fati babba sunana.
Sani Danja sunana.
Don kunna ake jini.
Abba El Mustapha Kuruda za kusa. Baban Hayat ake ce min.
Nuhu sunana.
Kai ya tabbata sunana.
Aminu Biro ake ce min.
Hafsat Iliya sunana.
Yan yaya shanganku. Murna da nishaɗi zaman ɗan warwasa.
Auren jari kuke yi a gidanku. An ban sa an ɓadda kai a garin nan ba ka ce Allah ya tsine.
Ina ɗan Najeriya, ina da kuɗin, wallahi baka isa ba.
Hanyar Allah, bar hali mai illa, sora Rasulullah, sannan matsayin kimar sallah, inda 'yan kallo jimla. So nuna da Allah karmi sa isa. Nasiha muke ta yi masu kallon mu duk yau muna gaida ku.
Ya garin? Wasu sabbin kaset kuke da shi?
Ga sunan ko kina gani?
Duk kaset ɗin da ke wurin nan duk na kalla ba madadi cu?
Ai madadi tu ba zai fito ba.
Me yasa?
Ba za a yi tu ba.
Guda ɗaya ne kawai. To shi kenan. Inda babu ni na tafi. Sai an ji.
Ramatu, ina son ku magana da ke.
Ko? Allah sa ni lafiya.
Na ga Farida ƙawarki ce.
Haka ne.
Ba kya iya kiranta ki tsawata mata akan abin da take ma Mafida?
Gaskiya ne fa ba ta kyautawa. Amma wallahi ni ma na yi bakin ƙoƙari na akan magana. Amma yanzu ma ta kwana gidan sauƙi ai. Saboda ta gaya mun cewa Sadiq ya yi mata fata-fata.
Allah ya ƙara. Dama kaza ta bar murna alajan hanjin 'yan uwarta.
Saboda wata rana mazuru zai yi wasan kura da nata. Duk lokacin da kuka samu sabon kaset zan ƙara sai an jima.
A gaida su mama. Sai an jima.
Mafida, dan Allah dan Allah ki haƙuri. Ki tausaya wa rayuwa. Mu koma gida mu je mu zauna. Mu ƙara shi rayuwar mu.
Wallahi Sadiq ina son ka, amma ba zan iya zama da kai ba. Dan Allah dan Annabi ka haƙuri kaka ce na maka wulaƙanci. Sai an jima.
Baby, a duniyar nan babu yarinyar da nake so irin ki.
Allah.
Sai dai na kaman ba kya suna kin fi son Sadiq.
To in ma ina son Sadiq din yanzu ina Sadiq din.
Amma kina da labarin ai sun rabu da Mufida ko? To ba mamaki zai dawo wurin ki.
Ba muna tare ba, Allah ya kawo shi kaga abin da zan mai.
Ko? To Allah nuna mana ranar ni kuma in gani tun kina suna zan gani idan ko ba kya suna zan gani rana. Ismail ko?
Mafida. Ke Mafida. Mafida.
Na'am.
A tashi da zauna nan zauna ba komai zauna zauna. Mafida.
Na'am.
Yau zan gaya miki abin da ban taɓa gaya miki ba a rayuwa. Ke kaɗai ce ata, kuma da ke nake alfahari, kuma ke kaɗai ce nake ganin in ma na faɗaɗa muke ce magajiya ta. Abin da ya sa na kira ki shine maganar komawar ki ɗakin mijinki. Yaya kika gani za a yi zaɓi yana gare ki?
Abba, ni dai in zaɓi na ne, ka raba ni da Sadiq. Kuma ka ce mu in ina da damuwa in zo in faɗa maka, za ka share min hawaye da gaggawa. Shi ne nake son in faɗa maka. Kawai ne ka raba ni da Sadiq.
Ka zaɓan min duk wanda ranka yake so. Aure shi a matsayin mijina.
Haka ne. Gaskiya ne. To, zan yi tunani ban lokaci kaɗan. Ina fatan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin da sa.
Abin duk da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa mana.
Amin da sa.
Ya miki albarka ta shi zan yi tunani. To ba tare da na tsaya na ɗan wani lokaci ba. Zamantakewar auratayya da ke tsakanin Mufida da Sadiq ita ce take wata tafiya ta hawainiya, take tangal-tangal, har ita Mufida take buɗe baki ta gaya min cewa ita ba ta buƙatar zama da Sadiq. To na yi bakin iyakacin ƙoƙarina a matsayina na mahaifinta wanda kuma ba ta da wanda zai gaya mata ta ji da ya kai ni ɗin. Amma yarinyar nan ta ƙeƙashe ƙasa gata ta ce ba haka ba. To shi yaro in yana abu ba ka zura masa ido kai tsaye, sai kana ƙoƙari kana tallafo shi har ya zo kan hanyar da kake da buƙata ta daidai. To bakin iyayena yarinyar nan ta naci. To shi sa na tara mu ba don komai ba illa mu shawarta mu gani idan akwai hanya ko wani gurbi da za mu bi mu kawo sulhun a tsakaninsu. Zaman lafiyarsa a cikin auratayyarsu shine kwanciyar hankalinmu.
To, shi lamarin aure lokacin da ma'aurata biyu suka ga kansu suka amince da junansu da su zauna tare a bisa sunnan manzon Allah Har mu muka shigo ciki aka biya sadaki aka daura aure.
Sallallahu alaihi wasallam.
To aka zo abu ya ƙi daɗi har ta kai ga ɗaya daga cikin biyun nan ya ce ko ta ce a rabu. To a zahirin gaskiya aure ya wuce wasa. A tilasta zaman nan ba daidai ba ne. Rabawan shi ne ya fi.
Nassin Alƙur'ani ya faɗa dama idan ma'aurata biyu suka samu saɓani ko wata rashin fahimta ko rashin jituwa ya shiga, to waliyansu su haɗu su yi sulhi. Idan suka yi bakin iyawarsu wurin sulhin ba a samu sulhin ba, to shikenan an ga da ƙwaruwa, to a raba. Amma fa a wannan maganar da muka yi, ke kika nemi a raba. Abin da shari'a ta tanada, ke za ki biya shi kwatankwacin ko abin da zai auri mace kwatankwacin ki. Ko ba haka wani?
Sadaki ba ƙwarai.
Amma ai ba magana sadaki, hulɗi ta yanka ya yanka mata. Ba ka kira ta ce.
Sadiq, ka ji bayanan da matarka ta yi. Ta ce ita dai ta tsaya kai da fata sai dai a raba wannan abu. Menene kake so ta biya ka?
Ni dai duk abin da Mufida ta ce ni ban ga laifinta ba. Saboda na san cewa ni kaina ban kyauta mata. Akan maganar hulɗi kuma ni dai zan iya cewa duk wani abu ma dai na yafe mata. Daga ƙarshe kuma tunda tana so a rabu, na sake ta saki ɗaya.
Ba shakka. Wannan kam gaskiya Mufida ba ta da laifi a cikin wannan al'amari. Ni na san Sadiq duk shi ya jawo wannan al'amari. Kuma na tabbatar da tsawon rayuwar Sadiq ba zai taɓa samun mace kamar Mufida ba. Sai dai kuma Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Amin.
Ka gani ko? Ka gani ko? Har yanzu tana son sa. Ni a sani na, a tawa fahimtar, ba ta da wani wanda take so a duniya irin wannan yaran. Ni shaidanin yau gare ta, shaidanci ne kawai a cikin kwakwalwarta.
Hajiya, abin ne yana ɗaure min kai, dan babu irin ƙoƙarin da ba mu yi mu ga Mufida bata auri Sadiq ba, amma sai da aka yi auren nan. To yanzu kuma babu irin ƙoƙarin da ba mu yi ba don mu shawo kan yarinyar nan ta koma gidan Sadiq, amma abin ya faskara. Ni abin nan ya ɗaure min kai, na rasa abin da ke mutane. Allah dai kyauta. Sadiq, kaga irin abubuwan da nake gaya maka ko?
Na'am.
Na sha zuwa gidan nan ina tuntuɓa ku. Don ina jin maganganu da yawa a cikin gari. Idan na zo sai ku nuna min babu komai a cikin zamanku don ka sami yarinya mai haƙuri da hankali. To ta ƙare. Shi kenan kuma ba za ka taɓa samun mace mai haƙuri irin Mufida ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mufida.
Mufida?
Ina yini?
Lafiya lau. Ya gajiya? Ta hadas ta yi ambato.
Shi kenan.
Shi kenan. Allah ya shi miki albarka, Mufida. Na gode ma Allah da kika dawo gidan nan na samu in yi bacci. Sannu da zuwa. Gari da kika dawo cikin ɗakin ki.
Ni da ma ai ba dawowa ne ba kuma na zo ne mu kwashi sauran kaya na da na bari.
Ba dawowa kika ba, Mufida? Me zai hana ki zauna ɗakin ki? Ki haƙuri, Mufida. Ki haƙuri, Mufida. Muna son zama da ke, Mufida.
Amma gaskiya ba zan iya zama da shi ba, zama na da shi ya ƙare.
Shi kenan.
Amma dan Allah dan Annabi kuma. Dan Allah ki yafe min da abubuwan da na miki, kila na miki wani laifi ban sani ba lokacin muna tare da Sadiq. Dan Allah ki yafe min, umma.
Wallahi
Kowa ya kuskure ki yafe min.
Komai ba, Mufida. Sai dai mu ne za mu roƙe ki gafara. Amma mu baki mana komai ba. Wallahi baki mana komai ba, Allah shi miki albarka. Ka gani Sadiq, ka kula yarinyar nan. Shi kenan. Haƙaƙa ta cimma ruwa.
Ya.
Ah, Farida.
Na gajiya.
Na ba gajiya. Ya dai?
Ka zo gani na ne?
Bari magana ce wannan da ke gane ne ne?
Wallahi ban da lokaci yanzu, sai dai ka bari gobe in za ka iya dawowa. In je na wuce.
Farida. Ai wallahi kin daidai. Abin da kike ya mun daidai.
Ko?
Kin wani abu na mugun tsurewa. Wallahi ka na mugun tsurewa.
Ai Hausa ina son ka.
Allah ko? Ba matsala shi ne tun da dai kin ya suna ai.
Daga Islamiyya na ce bari in biyo nan mu gaggaisa.
Gashi nan kuwa wallahi na ji kunya abin da na ji kunya da kanki yanzu wallahi. Ban zo na miki jajen abin da ya faru tsakanin ki da ke da Sadiq ba.
Kin ban dariya. Ni da baki sani ba, wallahi da bashi a tarihi. Ya magana nan da kika zo mun yana na baban ki je miki auren dole.
Wannan ce kawai ai bayan kin bani wannan shawarar na dawo gida na je gurin abba na je na fahimtar da shi na ce ai ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, na ba shi haƙuri sai ce mu aiko ya yafe mu.
Kin ga yanzu?
Ya kawo min wani natsatse wallahi ni da na rashin hannun shi ina son shi wallahi.
Dan Allah in gaya miki, bin iyaye shi ya fi komai. Da ina shawara ne kika bani kika ce in je in nemi gafara, da na je na nemi gafara yanzu ki ga ci gaba. Ga miki yanzu ina islamiyya, in je islamiyya in dawo hadda, yanzu mun gama hadda, yanzu mutum ko biyar ne ma.
Allah
Wallahi Wallahi tallahi. Daga nan na biyo in gaya miki bari mu je. Ni zan tafi ne ba. Gida? Eh.
Haba Farida. Ban taɓa san cewa za ki min abin da kika min jiya ba. Wai har za ki wulaƙanta ni saboda ni?
Ni ka manta wulaƙancin da kai min saboda wata?
To abin da kike magana a kai, in ba za ki manta ba. Wannan da kike magana a kai mata ta ce. Kuma ta mata ta ba ki ga abin da na yi mata akan ki ba.
Shi yasa ma ni yanzu nake gudun ka saboda abin da kai mata ni ma shi za ka yi. Ka ga tafiya ta sai an jima. Salamu alaikum.
Farida, what a nice day. Ai ban taɓa san cewa zan ganki ba.
Dama na zo akan maganar mu ne, wai da gaske kake?
What? In kina tantama, ki bani izinin tura gidan ku ki gani.
Ma ina fata ba za ka mai da Mufida ba ko?
Ai maganar Mufida ta wuce. Kin gani? In za ki tsaya ki nazari, ai kan in fara son Mufida ke na fara so. Allah dai ya kaddara ita zan fara aure, zan aure ki sai sa. Kin ji ko? Ba ki damu. Whenever you're ready, I'm ready. Yeah?
Na shirya, ka tura.
Ni zan wuce.
Gaskiya ni dai ban son wannan zafin rana, ga yamma ya kasa hanyar bai da kyau.
Amma ban so ki gane wannan sun ji aka fara mitin kuma ya kamata ce ina gurin ban attending ba. Ga shi yau ma kuma na yi miss. Gobe kin ga ya kamata ce ina. Ko kuwa? Ga shi kuma na ɗan bibiye da zan yi cikin gari kan wuce. So ta mai na ɗan wuce. Ba ni ina. Kin ji? Ba ni, ba ni, ba ni. Ga kuma hotel reservation yanzu ba ni zan yi jiya shekaran jiya. Sai na dawo.
Salamu alaikum. Ke kaɗai ce a gidan? Wallahi ni kaɗai ce. Su Umma sun je gaida.
Wasu ka je gaida?
Sun je gaida yaya Ishaq, Uncle Ishaq.
Ok, Allah sarki.
Wai bai jin daɗi wallahi, masassara ke damun shi.
Allah ya bashi lafiya.
Ya jiki?
Gulma ce ta ciyo ni. Gulma ta ciyo ni.
Ga guri.
Sadiq ɗinki dai ya yi aure.
Ya yi aure?
Wallahi kuma Farida ya aura. To ke wani kishi za ki nuna? Ba in kin ki komawa.
Ni to me zan ce? Ya wuce in ce Allah ba da zaman lafiya da zaman haƙuri.
Amin.
Amma wallahi tallahi abin da zan ce sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da wannan matan Farida. Kuma ba zan taɓa yafe mata ba duniya wa lahira.
Kina yar musulma kina irin wannan kalami?
Ki san ina ɗan ɗarɗar ne wallahi.
Kakka ji komai ba ma yanzu zai dawo sai nan da kwana 3.
Allah ko?
Allah.
Ki ce ni fes da ni kenan. Ba so yi. Wai ciwon arni. Wai ki mutuwa sun ki wallahi. Ba dan wannan mijin naki ma mun kafa ba. Gaskiya.
Hello. Da Allah ku yau. Eh, shi ne. Wallahi har na taho in gaya ma, har na yi nisa ma sai kuma aka gaya min cewa hanyar baki akwai yan fashi. Shi ne ce bari kawai gobe da safe na tafi. Okay. A da sai kai musu bayani. Magana da reservation kuma ku bari kawai in na zo na yi settling tunda ka ga yanzu is late. Yawwa, a sai da safe. Thanks. Bismillah, okay. Zauna a can ci. A ko ba abu da
Kin girman dan Allah ka haƙuri ni fita zan.
Kana so asirin ka yau? To in kana so asirin ka yau ka zauna. In kuma kana son tunan sirri ne, kai ƙoƙarin fita. Ba laifin ka ba ne ai, laifin ta ne.
Dan Allah ka yafe mun dan Allah dan fita zan wallahi fita zan.
Tsaya. In hankalinka ba kwance ki a nan ba, za ku iya shiga cikin ɗaki. Ni dai ina nan. Ba kwanan gida ka zo yi ba? Ai dole ka kwana. Kuma kaga wannan rigar tawa da ka sa ba ƙaramin kyau ta yi ma ba.
Bari in cire maka.
A bata bata. Ba mamaki abin da ta gani kenan ya ja ra'ayinta. Ka san ni kana sai ga muna kama da kai.
Ka taimaka mun wallahi tallahi ni ba wai wani abu ne zo ni kawai.
In kana jin zafi ne sai ka kunna ma AC. To mu zauna. Ke ma kuma baki zauna. Ko kuma miki zauna. Yawwa, yanzu gari ya waye. Kuma ki buɗe mishi ƙofar mishi. Ngo. Buɗe mishi ƙofar ya fita. Wannan sai an jima gaji?
Saboda Allah dan Annabi, ko da ka sake ni, ka rufa min asiri kada mutane suka san abin da nake ciki.
Kar ki damu Farida. Wannan ai ba wani abu ne, dama an faɗa kamata da yin tudani. Zan ce wannan alhakin Mufida ne kawai yake dawowa kaina saboda abubuwan da na riƙa mata. Kama haka ba. So kar ki damu kanki. Abin da ke so da ke, ki je ki haɗa mana breakfast kuma ki kai min ruwa ban ɗaki in wanka ko? Feel free. Oh.
Haba malam, lafiya da sassafe haka ka fito a firgice?
Kwarto ne ni na gaya ma, kwarto ne na ƙarshen zamani.
Farto?
Wallahi. Ka san wani abu ne? Ba wanda ya ta mun waya ba ta ce min zai tafi Kano zai kwana 3 ba. Ta ce in je in taya ta kwana. Kawai muna cikin hutawa muna horewa kawai sai ji ne mijinta ya buga waya a bayan mu.
To ya aka yi?
Tun da nake a rayuwa ta duniya ba taɓa ganin tsayin dare irin na jiya ba. A zaune na kwana, wallahi a zaune na kwana.
Kai ne na riga na biyan ma already, ka share wannan matan. Ta yi aure, eh, matan aure ce, duk babes ɗin da kake nema ga su nan a waje. Da safe aka yi?
Shi ma yin tafi. Amma in ka san wani abu ne? Ba zan yi zama a garin nan ba gaskiya, guduwa kawai zan bar garin nan in tafi can wani wuri.
Allah kiyaye.
Assalamu alaikum.
Lafiya? Na ga har 11 ta yi baka dawo ba, tun na bi na damu.
Lafiya. Honey. Bismillah.
Wannan kuma fa daga ina haka?
Kin san wancan karan? Saurayin ki ya zo gidan ya kwana ko? To yanzu lokaci ne. Ina mu kula gidan nan?
Ga su nan.
Bani.
Da saurayin ki ya shigo gidan nan, na ba ku zaɓi ko za ku kwana a ciki, amma ku nuna kun fi sannan. To saboda haka mu yanzu ɗaki za mu shiga. Ga kullun gidan kuma na kulle. Sai da safe.
Wallahi tallahi ka buɗe ƙofa in kai kuma in ƙone gidan, wallahi ba zan yadda ba. Ni ga ba ta biye ni ba da wannan wulaƙancin da kake mu.
Haba Farida, in kika haka ai baki mun adalci ba. Lokacin kika yi naki na nuna ɓacin rai? Oho, ashe ba daɗi? Dama ai an ce ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Kin gane? Saboda haka lokacin da kika yi naki har ba zaɓi na baki. Ki ƙyale ni Allah in shiga in shakata. Kin fahimta? Ki sake takura min, ki sake damuna. Kuma ke magana ƙone gidan, ki ƙone gidan, ki ƙone gidan daga ke duk ƙone zani. Sai ne ta shafi. Sai da safe. Hajiya Farida, ya an tashi lafiya? To kin san dai in mutum yana da baƙo a gida, akwai abin da ke mishi ko? Na ga alama kamar baki fahimce ni ba. Abin da nake nufi, ki je ki kai mata ruwan wanka ban ɗaki. Sa'an nan kuma ki shirya mata breakfast.
Tab jan in dafa ma wata 'yar iska ruwa wallahi ba zai yi ba. Sai dai ka sake ni in saki na za ka, wallahi sai dai ka sake ni. Ba zan dafa ma kowace 'yar iska ruwa ba.
Magana saki babu shi, ba bai kuma taso ba. Amma kin san wani abu ɗaya? Wannan sirrin da ba kya so ya bayyana, to duniya gaba ɗaya za ta ji labarin shi. Sa'annan abu na biyu, da hannuna zan shaƙe ki in biki abin da na gaya miki ba har sai kin mutu, wallahi kashi ki zan yi. Ke da kike kira kike cewa yar iska, ke lokacin da wata ta yi miki yar iska ce ke lokacin? Ko kin manta? Ashe babu daɗi. So nake ke ma ki ɗanɗana ki ji yadda ta ji. Na baki nan da minti 5 ko ki je ki shirya mata ruwan da za ta yi wanka ko kuma ranki ɓaci. Ɓaci wanda gani. Okay, there you go. Breakfast ma.
Ba shi kawai kuɗi ne ka ba mu.
Yawwa, kin san kuma tana buƙatar kayan na cin ko? Kayan na cin. Saboda san cewa kina da karamci yayi, ko ba haka ba? Yawwa. Tunda ta ce ba su yi breakfast ba, ina ganin ga makulli na, ki je ki buɗe mata gate ko?
Alright, honey. Sai da yamma ko?
Na ce maganan da yarinya nan ta gaya mu, ko ƙaramin yaro ya ji wannan maganan ba zai amince da shi ba. To shi sa na kira ka don in ji gaskiyar magana.
Baba, magana da ka ji daga gare ta ba ƙagaggen labari ba ne, ba kuma tatsuniya ba ce.
Haka ne? Haka ne?
Duk abin da cewa na yi, na yi. A'a. To amma abin dubawa a nan shi ne, ita me ta yi kan yi wannan? An da ta yi abu sa'an ne abin da kan yi ba.
Wato kuna zargin juna kenan?
A'a, ai ba zancen zargi. Tunda kowa ya gane wa idansa ra'ayin aini.
Amma ka san ba a zargi a cikin aure. In dai akwai aure a tsakaninku, to bai kamata kuna zargin juna ba.
Ni ma dai abin da na gani kenan, na ga ya dace in sauke mata. Na saki ta saki uku.
Ka sake ta saki uku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na baku lafiya.
A'a. Wannan ko yana shan wani abu ne?
Kin ji dai abin da ya faru kenan, saboda haka sai na sake ta saki uku.
La. Yanzu abin da maka kenan?
Warai.
Yanzu abin da ya sa ka sake ta kenan kawai?
To, ya sani.
Lallai Sadiq. Ashe kai ma ka ji yadda nake ji da.
Kin gane? Haƙuri zaki. Ki manta da duk wani abu da ya faru. Ki dawo mu zauna daidai.
Ni wallahi da na ɗauka Farida da asiri ta maka. Da kuma ka ce min ba asiri ta maka ba, da gangan kake min. Kawai duk duniya sai na ji ka sirri ni.
Wannan haka yake. To amma abin da ya wuce ai ya wuce.
Kuma ni ku ka san cewa ko da aka ce na maka asiri, na maka asiri ne don ka so ni ba don komai ba. Kuma ka aure ni.
Ki haƙuri.
Kuma ka san cewa ba a ɓarin abu a kwashe shi daidai. Don haka, it's too late when the head is cut off.
Amma an dama kaina.
Mufida, har yanzu kina da damar canza ra'ayi in har kina son Sadiq.
Abba, in har ka matsa, zan koma, amma ba dan ina so ba.
To, haƙuri ne ya kamata ki. Amma idan kin zauna, me zaki?
Abba, ban tunanin zan sake son wani ɗa namiji. Yanzu ni kawai ne abin da nake ra'ayi yanzu. In koma Islamiyya, in ringa ibada na, in zama hafiza. Shikenan abin da nake ra'ayi, Abba.
To, shi dai lokaci ba abin da baya iya magani. Duk irin fushi ko zafin zuciya da ke damun mutum, yau da gobe na iya kawo canji da samun sauƙinsa. Allah miki albarka.
Amin da sa annabi.
Tashi ki je. Ta kawo min shayi ko?
Sannu Sadiq. Sannu, ashe jikin ya yi tsanani haka?
Wallahi.
Allah ya ba da sauƙi.
Ramatu.
Na'am Sadiq.
Dan Allah. Na kira ki ne don ku je ku roƙa min Mufida. Ta zo mu ƙarasa rayuwarmu tare da ita. Jikina ya yi zafi sosai. Kuma likitoci sun ce mun hawan jini ne. Ina ganin sakamakon tunanin da ne hakan ya faru da ni. Ina buƙatar Mufida a kusa da ni. Kin ji?
Kar ka damu Sadiq. Zan je in same ta. Insha Allah na san ma za ta yadda ni in Allah ya yarda.
To,
Sannu.
Ni har yanzu gani nake kamar Mufida bata gafarta min ba.
Za ta yi haƙuri, za ta yafe maka. Sorry.
Yawa.
Mu tafi.
Yawa.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah baka lafiya.
Na gode. Allah sarki. Sai da tana abin da Umma ta gaya min. Mai da abu na farko yana da wahala.
Haba Mafida. Wallahi idan kika sake Sadiq ya rasu baki koma ba, kina da alhaki. Abadan Allah sai ka ce ba musulma ba. Mun aiko an aiko mu kuma iyaye sun roke ki, duk da haka baki yadda ba. Wai ke dan Allah wani irin zuciya gare ki?
To jiya mun je gidan bayi da lafiya. Babu mai duba shi kwata-kwata. Kuma ya gaya mana cewa likita ya gaya mishi ciwon hawan jini gare shi, kuma wallahi na tabbata tunaninki shi ya sa mai hawan jini.
Yanzu dan Allah da gaske ba shi da lafiya?
Wallahi abin takaici ma lokacin da yake gaya mana jiya cewa mu zo mu roƙe ki, kuka yake yi share shidda.
Ƙwarai wallahi. Oh Sadiq ɗina. To in Allah ya kai rai gobe, insha Allahu zan je gidansu.
Kin ga shi kenan. Wallahi idan horuwa ne Sadiq ya horu, kuma idan ishara ne ya gani da idanunsa. Kin ga yanzu idan kika koma zai riƙe kika kwakwai.
Kin ga nan kin amince cewa kawai zai yi ya dawo da ke, ba sai an sha wahalar ɗaurin aure ba. Tunda ko idda ma baki gama ba. Kai, su bala'i ne. Ka ji da aka ce Sadiq bai da lafiya yadda hankali na ya tashi. Gashi yanzu ƙarfe 2 na dare, amma na kasa bacci. To amma idan plan ne su Ramatu suka kulla da shi fa. Ab, to sai me? Ai dama ba cewa ne ba na san shi ba. Ya mun laifi ne ya sire mu, yanzu kuma na huce. Yanzu idan na koma, na san zan zama tamkar sabuwar amarya. Aiko idan haka ne, za a ga soyayya ta kwatance. Oh, my husband, I love you so much. Abba.
Mufida?
Na'am, Abba.
Kai.
Abba, na yi kyau?
Allah gaskiya kin yi kyau. Ye, ina zan ki je haka?
Abba, zan je in duba Sadiq ne, na ji bai jin daɗi.
Au. Ba na gaya miki. Na ce da ke babu abin da lokaci ba zai saisaita ba tsakaninki da Sadiq. Gashi yanzu kin yi ado, na san ba adon kowa ba ne, adon Sadiq ne.
Kai dai Abba.
Ko ungulu za ta koma gida ta nazami. To a da lafiya.
Abba, na dai kyau ko?
Ah, fine.
Abba, na kyau sosai.
Kin kyau ko?
Na tafi.
To Allah kiyaye.
Ina dawo.
To madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu ya haƙuri.
Abin da ya dace wa Sadiq sai addu'a.